Fa a halin yanzu ana cigiyar zaki tun bayan da zakin ya fita daga cikin kejin shi ya shiga cikin daji domin yin wasu buƙatun shi. Daga yin buƙatu kuma ya maƙale a wasu ƙasashe inda ake neman shi ruwa a jallo a cikin ƙasar, sam-sam babu shi babu labarin shi. Wasu bayanai sun nuna cewa ya samu wata mafaka ko kuma ya samu wani keji a cikin daji inda ya fake har lokacin da ƙura za ta lafa. Al'ummar Nijar gabaki ɗaya suna ayyana cewa tsohon shugaban ƙasa wanda ake ma laƙabi da Zaki. Zaki ya gudu ya bar gidan shi na zama, inda daga tafiya sunan taro aka neme shi ko ƙasa ko bisa, wanda a halin yanzu taro sama da sati 2 da gudanar da wannan taron. Sai dai a halin yanzu babu ɗuriyar Zaki, babu shi babu labarin shi. Duba da abin da ya kai shi kuma abin da ya fitar da shi daga ƙasa, lokaci ya yi wanda ya kamata a ce ya dawo gida. Amma kafin mu yi muku sharhi, ga wani ɗan takaitaccen bayani wanda za ku fahimta. Kafin mu shiga cikin bayanin, muna so a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Ba guduwa ya ba wai ta ɓoye, a'a. Lokacin da akwai wani babban taro da ake na wani babban banki, Afrexim Bank na Afirka, an yi taro a ƙasan Bahamas, kuma Muhammadu Isuhu mambur ne babba na cikin projet wanda sunan shi ZLECAf, shi ne ma shugabancin abun. To wannan abun ya sa hukumar mu dole ta bar shi ya hita wannan taron. Amma da ya huta sai ya makale, sai ya ɓoye, ya ƙi dawowa Nijar. Yanzu an ƙare taro kusan sati 3 da suka wuce, Muhammadu Isuhu har yanzu an rasa ina yake. Wasu sun ce yana Venezuela, wasu sun ce yana Bahamas, daidai inda yake baya Nijar. Wannan shine abin da ya faru. Tun da ya san idan ya dawo a yanzun nan akwai abubuwan da suke bayan shi. Musamman ma da Orano Areva ta hito yanzu ta ce jirgi ma presidential na Niger nasu ne, wai ba ma su ne suka siya ma Niger ba, a jirgin su ne, nasu ne. Ya ma kamata kenan a ba su abunsu, tunda mun amshe musu wurin tono uranium na Imouraren. Muhammad Isuhu ya san da cewa ba za a hukunta Bazoum ba kaɗai ba tare da an hukunta shi ba, tunda Hassan da Hussaini ne, abin da Bazoum ya yi Muhammad Isuhu shi ma ya yi, in na gyara ne ko na ɓacewa ne. Muhammad Isuhu ya ɓace kuma mutanen shi sun yi shiru, ba su so mu sani. Wannan haƙƙi ne na cewa ku duka mutane kusan me yake tafiya cikin ƙasa. CNSP, kar ku gani wai laihinsu na sun bar Muhammad Isu ya wuce. Kamar yadda na ce da farkon bidiyo, shi babban mambar ne cikin wannan banki kuma shi ne shugaban projet da ake na ZLECAf. Kenan dole ne a bar shi hita wannan taron. Sannan kuma wannan ita ce farkon taro da ya huta daga Nijar. Zancen ya tahi Union Africaine kwanakin bayan Addis Abeba ko kuma ya tahi Dakar, duka bai hita ba, duka ƙarya ne, duka labari ne. Wannan ita ce huta kaɗai da ya yi kuma ya samu chance, ya samu sirri, ya ɓace, ya ƙi dawowa Nijar. Mu da yanzu maganar mu ɗaya ga CNSP, baiwa Muhammadu Isuhu ya dawo Nijar, ku bar shi yana zarganiya. Wallahi zai zamanto kun zub da mutuncinku, kuma su yankin nan da mutanen Nijar suka yi muku wata 10 da suka wuce, yanzu ku ne da kanku kuke neman ku ɓata wannan su yankin. Kuma a ƙasa adalci, in Bazoum an kama shi da ya ci amanan ƙasa, Muhammadu Isuhu shi ma ya ci amanan ƙasa. Kenan dole ne abun hukuncin da za a yi ma Bazoum, shi ma Muhammadu Isuhu dosiyan nan ya shaye shi. Mu dai kam Nijar muka kama ma kuma ba zan mu tsaya ba insha Allah.
Sanin kowa ne shi tsohon shugaban dama zaman ɗarɗar ne yake a cikin ƙasar, sai ya samu wata 'yar ƙanƙanuwar ƙofa inda ya amfani da damar shi bugu ɗaya ya tsere daga cikin ƙasar. Wanda 'yan ƙasa suna kyautata zaton lokacin da aka gama shari'ar tsohon shugaban ƙasa Bazoum, wanda suka ringa kama in kama da arziki da dukiyar ƙasa, suka mai da dukiyar ƙasa dukiyar gado, ana kyautata zaton da zaran an gama da shi to shafin ya ne za a buɗo. Sai dai shi ya samu wata 'yar dama kafin lokacin shi ya zo, kafin a cika hannu da shi, sai ya cika rigar shi da iska da sunan tafiya taro. Wanda daman ma wasu alƙalamai sun nuna cewa tuntuni daman ma lokacin da zai tafiya da uwar ɗakin shi ya tafiya. Wasu bayanan ma sun nuna cewa ya tattara 'yan ya nashi ya nashi da wasu 'yan komatsan shi da wasu ƙananan yara, gabaki ɗaya sun bar ƙasar ta Nijar. Inda aka ce daman ma da shiri ya tafi, sai dai kuma wasu suna ganin laifin gwamnatin CNSP akan dalilin da ya sanya ta bar shi ya fita daga cikin ƙasar ba tare da ta gama shi da jami'an tsaro ba wanda za su kula da shi.
Wanda kuma za su dawo da shi cikin ƙasa da zaran an ida taron. Sai dai kuma yanzu wajen kwana 18 ko kuma 19 da gama taron, ƙurar taro ta lafa, har ma kujerun da aka zamna sun a taron sun fara tsufa. Sai dai shi kuma har yanzu yana ce yana bishashar shi, yana shaƙatawa a wasu ƙasashen. Amma muna kyautata zaton kawai an bar shi ne, kuma an san tun yadda za a yi a dawo da shi cikin ƙasar, kawai dai an ƙyale shi ne kafin lokacin shi da zuwa. Wasu sun ce ba makawa CNSP tana da damar da za ta iya dawo da shi ko ƙarƙashin ƙasa ya shiga. Kawai sun bar shi ne ya ɗan sarara dai kafin a ida aikin da yake gabansu, wato kafin kuliya ta yanke ma tsohon shugaban ƙasa hukuncin shi, daga bisani shi ma a ɗago babin shi inda za a maka shi a gaban alƙali. Wasu ma suna ganin cewa ta'asar da shi tsohon shugaban ƙasar ya yi ko rabi-rabin ta shi Bazoum ɗin ba ta kai ba. Domin shi sama da shekara shi shekara 10 ya yi a samar kujerar mulki. Ana ta lasawa, ana ta shanawa da dukiyar bayan Allah, sai dai kuma daga ƙarshe dubu ta cika daman 'yan magana sun ce rana 100 ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Mu dai a halin yanzu babu abin da za mu iya bayyana muku akan wannan. Muna jira CNSP ta fitar da martani akan sanarwar da kamfanin Orano ya fitar na cewa jirgi da ƙasar jamhuriyar Nijar, wato gwamnatin Nijar take amfani da shi, wai su suka saye shi, kuma ba wai kuɗi suka ba da ko wata yarjejeniya ba, wai aron kuɗi ne suka ba da aka sayo shi, kamar yadda kamfanin na Orano ya fitar. Sai dai kuma dole ne gwamnatin CNSP zai ta zamana da tsohon shugaban ƙasa domin ta tabbatar da abin da Orano ta fitar. To kun ga haka kuma zai sanya dole gwamnatin ta CNSP, ko da ba don kamu ba, dole ta buƙaci tsohon shugaban ƙasar ya kasance a kusa domin ba da hujjoji da bayanai akan yadda aka tafiyar da wannan al'amari na jirgi wanda gwamnatin Faransa take cewa mallakinta ne. To koma menene dai, muna kyautata zaton CNSP za ta tsayar da adalci akan al'amarin. Zandar TV Benkat take gabatar muku da wannan labarin. Masu son su bayyana ra'ayinsu cikin akwatin sharhi za su iya bayyana wa mu, kuma za mu karanta insha Allah. Sai mun sake haɗewa a wani.